Ka ji da ni. Yau ni da kai alo tsiya alo danja. Ba fa zai yiwu ba. Ni ba mai gadi ba, ni ba karen gida ba. Ka je kana huda a ƙadangaren bariki kunne, kana sa musu ɗan kunnen gwal. Ni ka jibge ni a cikin gida, to ba zai yiwu ba.
Na dawo gida yanzu na son zan kalli talabishin, kin kashe. Ke me yake damun ki ne da Allah?
Aiki? Ya kuke da agogo? Ni za ka nuna wa aiki? Ni dai na gaya maka kawai ka sallame ni in tafi. Ba zai yiwu ba.
Da Allah kunna mun talabishin.
Eh, abin da ya dame kan kunna maka talabishin ko? To ni dai na gaya maka. Wannan shine kashedi na ƙarshe tsakanin ni da kai. Zama tun da ya ƙi daɗi kawai dama ci ciwo idan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa rai yake nema.
Da Allah kunna mun talabishin.
A talabijin, to ni dai na gaya maka wannan shine kashedi na ƙarshe tsakanin ni da kai. Kawai ka sallame ni in kama hanya in tafiya ta. Na san ba haƙƙi na akan ka. Idan kuma ka ƙi ka sake ni ta daɗin rai, to ni duk hanyar da zan bi, na san hanyar da zan bi ka sake ni ko babu girma babu arziki. Duba ka da Allah.
Sauka lafiya.
Ma idan na girma, ni ma mata da yawa zan tara.
Yakubu kenan. Kai kuma yasa kake son ka tara mata da yawa?
So nake in zama kamar baba.
Kana nufin ka ce min shi baban naka matansa da yawa ne?
Eh, idan muka yi tafiya muka je wani garin muka sauka a hotel, wannan ta shigo ta fita, wannan ta zo ta fita, sai ta bani abu, shi kuma ya ta jin daɗi.
Iye.
Kai kai kai. Tashi ka fita. Tashi fita. Tashi fita.
Ai da mana, ai dole ka kore shi. Wallahi dole ka kore shi. Mai abun kunya.
Me ya faru ne?
Ai baka san abin da ya faru ba. To ya watan tonan asirin ka ne ya kama. Dan abun kunya zaka je ka lalata min tarbiyyar da. Ka ɗauki yaro ka riƙa kai shi hotel kana kawo karuwa a gabansa. To gashi yau ya zo ya fasa.
Ke ya isa, ya isa.
Asirin ka ya tono.
Har ki zaki gane me zan yi?
Dole in gaya maka abin da zaka yi tunda matarka ce ni a ƙarƙashin ikon ka nake, don haka ba za ka je ka ɗebo ƙaƙa na kayi ka kawo ka haɗa mana ita ba. Don dole in gaya maka.
Sai dai mai addu'a Allah ya shirye ki.
Ishirye ka, ishirye ka lalatacce mai nema ya lalata ɗansa na cikinsa.
To bari in gaya miki wannan. Dalilin da yasa nake fita ɗiban mata saboda baki san yadda zaki tare gida namiji ba. Yadda zaki kula da namiji ma baki sani ba a cikin gida.
Ƙwarai.
Duk lokacin da shigo gidan nan gaba na faɗuwa yake.
To kaka shigo mana, in baka shigo ba sai me?
Ke yanzu baki san bayan da zaki zama da miji ba, ki kula da miji. Sai
In ka tafi hotel, in ka tafi hotel ƴan matan ka sa kula da kai. Karuwan da kake zuwa wurin su hotel za su kula da kai.
Mala Azan. Mala Azan.
Alhaji.
Zo ka buɗe gate. Zo ka buɗe gate. Bacci kake a nan?
A ina ɗan kalula ne.
Yawa, zo buɗe min gate da Allah.
Alhaji, ina kuma zaka?
Wace irin tambaya ce wannan? Tafiya zan.
Haba Alhaji, duk irin korafin da Hajiya take ta yi akan wannan tafiye-tafiyen naka. Ai bai kamata ka riƙa irin haka ba, Alhaji.
Hajiya, me Hajiya ta ce?
A'a, ba ta wai haƙƙi na aure na ga ko a riƙa ba ta hakkinta. Amma yau kana wannan ƙasa, gobe ka tafi wannan ƙasa.
Har na manta da ita. To sai ni fa ina da kuɗi. Saboda haka abin da nake so shi zan yi. Hajiya ba ki ta hana ni abin da zan yi ba.
Wai ai hakkinta na aure ko?
Ka bata ta yi abin da take so.
Ta yi abin da ta ga dama.
Eh. Zo ka buɗe min gate.
To.
Kin dai ji halin da nake ciki. Yanzu a ce duk girma irin na gidan nan, babu wani wanda zaka gani ka ji sanyi a ranka. In ya tashi tafiya ba zai bar mun kowa ba. Duba yaron nan Yakubu da muke tare da shi, nake dan ganin sa ina jin daɗi. Shi ma yanzu sai ya ɗauke shi sai su kama hanya su tafiyar su. Na rasa abin da yake min daɗi a cikin gidan nan. To dan dama dama kanin sa Kasimu ma idan ya zo yakan kawo min kuɗi ko dan wani abu, in muka dan zauna muna hira da shi, shi ke dan ɗeban kewa. Ni abin gaskiya yana damuna.
Ai ni ko laifin ki ma na gani.
Kamar ya?
Tunda ya kama gabansa, ke ma sai ki kama naki ai.
Ban gane ba.
Lallai ba maza a gari. Yaushe ma zai san kina wani harka?
A haba haba, kamar ni? Ai bai kamata ba.
To shikenan, idan kina tsoron ma kan a ganki a gari, me amfanin mai gadin gidan?
Gadi?
Sai yayi gadin ki ke ma.
Kin ga kuwa wannan magana taki akwai ayar tambaya a kanta. Amma zan zauna ne dogon tunani.
Tare ki tunani.
Malam Hassan.
Na Hajiya.
Abin da yasa na kira ka ba wani abu ba ne. Kana sane da halin da nake ciki na zaman kunci da takura a cikin gidan nan.
Yau tsawon wata 3 mai gidan nan ya bar gidan nan. Kuma ni ina cikin maraici. Kuma ka san zaman ƴa mace a haka wani hatsari ne. To shine kawai na ga ya kamata Malam Hassan in kiran ka domin ka taimaka min mu taimaka wa juna.
Kamar yaya fa Hajiya?
Haba Malam Hassan, ya zaka ce mun baka gane ba kaman ba wayaye ba. Ina nufin ka bani haɗin kai.
To.
Mu yi zaman rufa wa juna asiri a cikin gidan nan ni da kai.
Haɗin kai?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ni Hajiya kina nufin ci amana Alhaji? A'a.
In ban da abin ka Malam Hassan, me abincin amana a ciki? To kaga, a cikin biyu ina so ka zaɓi ɗaya. Ko dai ka yarda da buƙatata, ko kuma in sa a maka wulaƙanci da cin mutunci da tozarta, kuma ka koma ƙauye. Ka san dai ni na sa Alhaji ya ɗauko ka daga ƙauye ya kawo ka gidan nan. To wallahi, wallahi, wallahi in har baka yarda da buƙatata ba, ka ji na rantse sau uku, to zan maka sharrin da duk inda ka ga ya mace idan ka zunduma da gudu, wallahi gudun ceton rai za ka yi wa kanka. Don haka ka zaɓa.
To shikenan Hajiya, na amince. Amma abin da nake so Hajiya, wannan magana ya zama daga ni sai ke sai Allah.
To kaga, in ban da abinka, ni ƙaramar yarinya ce wata har zan yarda sirrin ya tonu? Na gani na nemi wannan al'amari ko?
Gaskiya ne.
Ai sai a rufa da buzu wai matan malami ta yi cikin shege. Ko kai fa, to ya kake wani ɗari ɗari ka saki jikinka? Sai ka riƙa wani ɗari ɗari ne har yanzu ka ƙi ka saki jikinka gaba ɗaya.
Gani.
Abin da nake so in gaya maka, ka taya ni farin ciki.
Murna ba Hajiya.
Rabo ya samu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me kuma na wannan dogon salatin?
Ciki Hajiya.
Abin da nake so in gaya maka, ba abin da ya dame ka da wannan magana kuma kar ta tayar maka da hankali.
Hajiya, a zubar da cikin nan, cire shi.
Saboda kai, bari in gaya maka. Wannan ciki wallahi duk duniya ba wanda ya isa ya sa in zubar da shi. Kuma wannan ciki da kake ji da gani a zahiri ba naka ba ne. Amma a baɗini yake naka. Ka dai san halin mai gidan nan, ko yana gari ba kula harkar ta mace yake ba. To amma kuma duk duniya kowa ya san cewa ciki nasa ne, bai isa ya ce ba nasa ba ne. Ka duba dai ka ga idan ya tashi tafiya sai ya ɗauke Yakubu sai su fice su bar garin nan, sai a bani ni kaɗai a cikin gida. To ka gani ma yanzu Allah ya hutashe ni ya kawo min ƴan taya na zama. Ko da mace ko namiji na haifa, ka ga idan ya tashi ya ɗau Yakubu ya tafi, ni ma na samu abokiyar zama. Kankara ta a kunne. Ina Shila?
Na kira wata ta ce ba za ta zo ba.
Ƙyale ta, ba komai. Ka san ƴan lele na ce, ba na son abin da zai ɓata mata rai. Yakubu, dama ina so mu yi wata magana da kai. Akwai wata amana ta da nake so in danƙa ta a hannunka. Ka ga dai yadda ciwon nan na yake min. Ga ni nan na zama yau fari gobe tsumma. To ina so in danƙa maka amanar yarinyar nan ƙanwarka. Ka kula da ita, ka kula da tarbiyyarta ko da bayan ba ni da rai. Don ba mu san me gobe za ta haifar ba. Don Allah don Annabi, duk wani abu da za a ce ta yi ko ka ga ta yi, kai mata addu'a Allah ya shirye ta, amma kada ka nuna ɓacin rai wanda har ranta zai zo ya ɓaci.
In Allah.
Barin ɓacin ran yarinyar nan ina ƙarƙashin ƙasa zai iya zame maka masifa a rayuwarka. Domin kuwa in har ka bari ta kuka, Yakubu, ni kuwa na tabbatar maka da cewa ban yafe maka ba duniyarka da lahirarka.
Allah ya yarda ba zan bari ba. Allah ya yarda.
Ka kula min da amanarta, ka riƙe min amanarta. Kuma ina so ko da ka girma Allah ya sa ka ji ka ga gaba, ko aure kai ka tashi barin gidan nan, don Allah don Annabi ka ɗauke ta ka tafi da ita gidanka. Domin ka ga irin halin mahaifinku, kana ganin halayensa. Don Allah don Annabi ka riƙe min wannan amana.
In Allah ya yarda na riƙe.
Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Allah ya mana albarka.
Sannu Umma. Sannu. Relax. Ko za ki shiga daga ciki? Sannu Umma.
Ne saboda kuna ban wahala in na ba ku sitari. Kya faɗa, kya mun daɗin baki mana tunda kina so in baki. Wallahi ke dai bari.
Ke?
Amma bari zan yi toilet ne. Eh. To shikenan, sai an jima.
Ke? Wa ya ce ma cook ne ya dafa shinkafa da wake?
Ni ce.
A kan me?
Dan na isa.
Ya za a ni da gidana in sa a dafa min tuwon masara miyan egusi, ki canza min ki ci a dafa shinkafa da wake, a kan me?
To ai bari ki ji. Yanda kuka saba cin tuwon masara da miyar taushe a karkara, mu ba mu saba ba. Kin gane?
Uwar gida sarautar mata, uwar gida kan gida. Ai na riga na yi muku kan cokal a gidan nan. To bari in gaya miki, ko kishiya aka yi min bata isa ta zo ta yi min haka ba, karanta naki. A kan me? Ni da gida sai abin da na gindiya a gidan nan, sai wanda nake so shi za a yi.
Allah magajiya.
Ko mai gidan bai isa in ce wancan nake son ce ya canza min, balle ke ya karan kaɗan miya.
Allah ko?
Dangin dosanu.
To ai in kishiyar kike so sai in sa a miki.
Bismillah.
Ba a min gatse. Wallahi in kina so a kawo miki ita nan da sati ɗaya sai ki ganta.
Kishiya ban santa ba ma ni. Ta ce miki na santa kishiya. To bari in gaya miki wani abu ɗaya. Daga yau sai yau. Kakki saki, kakki kuma ko da bakin labari kan sake ji. In sa abu a gidan nan ki je ki canza min shi, wallahi tallahi sai na baki mamaki. Kina ji na ta jiyu.
Ok, kina so ki san ko ni wace ce?
Ina jin.
To ki bari sai na sa an mulmulo miki ita kin ganta a gida, za ki san ko ni wace ce.
Na riga na gama da gidan nan. Gidan nan sai yanda na yi, sai abin da nake so.
Ban da lokacin ki. Kan mage ya waye. Lallai 'yan birni sun yi gaskiya da suka ƙirƙiro leshi, suka ƙirƙiro shadda. Iya? Hey! Yaya! Yaya!
Shila. Yaya?
Lafiya lau.
Me yake baki bacci ba?
Wallahi tallahi yaya, dama ba wani abu ba ne ba. Ka gani gaskiya in Aliya ta tafi anguwa gidan nan ni kaɗai. Ka gani ƙwara awo mata abokiyan zama.
Haba Shila. Yaushe zan yi wani aure bayan kwanan nan Aliya ta zo?
To me? Allah ya maka dukiya ka riƙa ƙoran mata? Haba, ita ma za ta ji daɗi in ta samu abokiyan zama.
To amma to shikenan.
Ita ma za ta ji daɗi ta samu abokiyan zama mana.
Na ji. To nan da shekara ɗaya zan yi ko?
Shekara ɗaya baka ce? Haba.
To wata 6.
Ni nan da wata ɗaya nake so kai aure kawai. Kai nan da sati 2 ma ni in baka ta budurwa kawai sai ni a cikin ƙawayena ma wallahi sai in zaɓo maka mai jini a jika, mai sanyi.
Wata ɗaya? To. To yanzu in na yi hankalin ki zai kwanta.
Eh.
Shikenan zan yi Shila.
Ta.
Shila.
Eh, to bari baka kai bacci ko?
To.
Sai da safe.
Yawwa.
Bari in kashe ma fitila.
Yawwa.
Alayyaro na tsara alayyaro hujjar alayyaro janjara alayyaro janja.
Alayyaro zan zana a sayyaro mai so, alinyaro mai tsara a sanyaro ya zo. Da warwaro zan taka a sayyaro daɗi, a sayyaro daɗi, a sayyaro daɗi.
Alayyaro in anya a sayyaro gardi, alayyaro mai tsara a sayyaro ya zo. Kishin ruwa yana damun zuciyar masoyi, ki zo ki tallafe ni, ki taimaka da ƙamshi.
Ita shamuwa zuwa sai a watan 7 ta kan yi, wallahi zan jira ta ko za ta zo da ƙamshi.
Amma kuwa kina neman sulhu ya ta yayi, habibiya ki daure ki Bari na kamshi. Alayyaro in anya a sayyaro gardi, alinyaro mai tsara a sayyaro ya zo.
Cikin dare ina jin kogi a kunnuwana, gado na kyamace shi idan baya bani taushi.
Sansan dare na kan sume in na tauna ƙauna, na ji shi yayi ɗaci, na kan cike da haushi. Kuma a dungure ina watsewar ƙafafuwa na da ni in nuna murna, ƙaunar mu baya kaushi. Alayyaro in anya a sayyaro karɓi, alinyaro mai tsara a sayyaro ya zo. Kamar wani fa bai sajewa da ayyukana, ni ne da ban ki gane ban sake kirji haushi.
A sansani ina kujewa da kai kirana, gurin kaza na tare makin jiki da kamshi.
A tuntuni ina tanadin bandeji da aidin domin in taimake ki kukan ki sana haushi. Alayyaro in anya a sayyaro gardi, alinyaro mai tsara a sayyaro ya zo. Ɗawainiya na soyayya ne fa na yi sabo, ni ba na kanta waye masoyiya da ƙamshi.
A duniya na alƙaryar so da yayyabawa, a ce in tanade ka kamar kare da haushi.
A kariya na bege mashi baya tarewa, zan so ki agaje ni da garkuwa na ƙamshi. Alayyaro in anya a sayyaro gardi, alinyaro mai tsara a sayyaro ya zo.
Da tambari ake yin shela a zam sanarwa, masoyi tambari ne na shaida so da kamshi.
Barankaci yana lilawa ba a ɗanewa, ɗanye shi zaki faɗi har zaki ji shi haushi.
Da warwaro nake takawa ba a hanawa, masoyi zo mu taka mu dinga ta da kamshi. Alayyaro zan zana a sayyaro mai so, alinyaro mai tsara a sanyaro ya zo.
Alayyaro na tsara alayyaro, hujjar alayyaro janjara alayyaro janja.
Alayyaro zan zana a sayyaro mai so, alinyaro mai tsara a sanyaro ya zo.
Abin da ya sa wato na kira ku ba wani abu bane. Yanzu dai kin samu abokin zama, ko ba haka ba? Saboda haka ina so ku haɗa kanku, ko ba haka ba? Da ke da ita matana ne, Shila ke kin sani, ke kanwata ce.
Haka.
Saboda haka ke kanki kina ɗaya daga cikin wadda ke ma za ki taimaka wajen zaman lafiya a nan gidan. Yawwa. Saboda haka duk sai a haɗu a zauna lafiya, a yi wasa, a yi dariya, ko ba haka ba?
Wallahi a wasu ta an. Ai wallahi kana da mutunci.
Eh, ga Wallahi. Eh, ba komai. In dai aka zauna lafiya to sai ba wani abu. Ko ya kike ce?
Wai yanzu kai dama abin da ya sa ka kira ni kenan?
San haka ne wallahi da ban zo ba. Wallahi kuwa. Ni ba din ma karkace na mana rashin kunya ba da na wance kalar da zan sha.
Duk maganar da na faɗa a banza ne?
Kai yanzu ma na wance kalar. Ba za ka cuce ni ba wallahi. Ka cuce ni ba.
Aliya.
Ba zan haɗa ba ka cuce ni ba.
Aliya. Kinga. Kinga. Akwai kaya da na.
Ai ka tashi ka bi ta.
To. Shikenan. Kin gane ni? Ni zan je zan same ta. Ke ki bata ladabi.
Tashi ka
Idan na turo ta yanzu sai ki ce yaya ina wani me ya faru? Ba na san ranki ya ɓaci ko? A zauna lafiya. Eh? Zan bi ta zan turo ta. Na sa abin da ke da mata. Bari je. Ku haɗa kanku kun ji? Ku zauna lafiya ko? Ko? Yawwa, zan turo ta yanzu. Zan turo ta.
Kina ji? Wannan matar fa ba so take ku zaman lafiya a gidan nan ba da ita. Ba ta fiki tsimma ba za ta ɗanɗasa miki kwalkwata ba. Kina ji na in ta ce miki kula ki ce mata tas ni na ga miki a gidan nan. Kin san yanzu in ban da ke ma ƴan cancan ya za ki tsaya kina amarya ta zo tana miki wani rangwada. Ai kawai ita uwar gida ce ta riga ta tsufa, saboda haka ki sakata ki bar raje ki wala a cikin gidan nan tunda ke sabuwa ce kafin ke ma a dan karo miki.
Au,
Ai yanzu filin ki ne kawai ki gane ba.
Ba mun bari. Dole ne in nuna musu ya aure da turawa.
Ai yanzu in mai haka ya aure ɗan kwakwa.
Direban nan bai zo mun fita ba haka yaushe.
Zai zo, ki yi haƙuri. Daga ya zo ba sai dai kai mu ɗauki gidan
To amma dai tun ɗazu haba da Allah. Ni ban san damuwa shi ne kin gane.
Hajiya Shela, ina kwana? Na gaji ya gida. An tashi lafiya. Lafiya ƙalau.
Ke wata irin mata ce? Amma dai an yi faɗuwan bakar tasa. Wannan ke ce ma wani ina kwana ina gajiya? Kanwar ki ce fa, kanwar mijinki ce ta goma ke ba mai bin sa bace fa ta 10 sha 20. Amma wai ina nyanya.
Yo ai in ke baki da tarbiyya, ai ita tana da tarbiyya.
Ke? Da wa kike? Zan miki bugun mutuwa ke?
A'a, ai ba ai haka ba, ku yi haƙuri. To menene? Me dan na gaishe ta ajin kusa wada ba gajiyawa ba ne.
A'a. A'a. Ba za ki ce da ni wada ki cuce ni a cikin gidan nan ba. Ya za ki ce da ni wada? Ki kalle ni daga sama har ƙasa. Ban sa takalmi mai tsawo ba ne. Sai dai in a dangin su za a samu wadan, amma ba mai ce min wada a cikin gidan nan.
Dai na rufe min baki wallahi ba zan da ke na ba su wani.
Ki haƙuri.
Na rantse da Allah a gida na ki zauna, bari direba ya zo.
A'a, da ya ki ji ai wai ko irin.
Alhaji.
Na. Barka. Na lafiya?
Lafiya lau.
Ya aikin?
Lafiya lau.
Ya sannu ne.
Yawa sannu.
Yawa.
Dama akwai wata magana da nake so in faɗa.
Ke?
Ina yaron wajena da kuka taso tare.
Wa?
Gidigo.
Oh, Gidigo?
To, ka san inda rayuwa ta canza shi ne na ga tunda Allah ya sa hakan ta faru, me zai hana tunda ba abun da yake yi ya zo a sama masa wani ɗan abun yi, ko da ni ɗin nan ne aikin nan da nake sai ma ya canje ni tunda ka ga na tsufa ni yanzu.
A wannan ai ba ai haka ba. Kai ka ci gaba da aikinka. Amma abin da za a yi, idan ya zo ka ce ya zo nan gida. Idan ya zo ni na ɗauke shi na tafi da shi gidana. In ya so ko aikace aikacen cikin gida ne ya dinga yi.
Na gode.
Wannan ai ba wani abu.
A sauka lafiya.
Idan aka je ko gobe na iya tura masa ya zo.
Allah ya saka da alheri.
Ya zo nan, in ya zo nan sai in ɗauke shi sai mu tafi can gidan na.
Allah ya saka da alheri.
Ba komai.
Na gode.
Ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Yawwa.
Na gode.
Haba Latifatu. Haba, wannan wani irin mayata ne talla da asuba, asuban fari.
Hajiya, ai ba asuba ba ne Hajiya, ai ba asuba ba ne. Ai yanzu ƙarfe 9 Hajiya. Ai na kira gidan hutu ne, shi yasa Hajiya kika ga.
Me ya ƙarfe 9 ke ma kika san shi? Ni ko 12 asuba ne a gunna baranta na ƙarfe 9 kika ce? Kika zo min gida da asusuban fari? Ban farka da kowa ba sai in farka da ke kin ga ba zan iya ba, excuse me. Kwashi kayan ki gaba kan ranke ɓaci. Ni na fita. Ba in ba ina da appointment da banki yaushe za ki ci.
Ciniki na ce shine yau na zo na kawo mata talla, ki ga abin ta mata cici mu mutunci wallahi ki gani ba.
Yanzu ba ki da abin da zaki mata kirama?
Maganinta ni ina ya talaka da me zan yi maganinta? Ai ban da abin da zan yi maganinta yan nan.
Ba ki da abin da zaki mata ko?
Ba ni da shi yan nan. Yan nan ba mahaifiyarki bace a mata wani abu. Ni ban da wani abu da zan yi rama sai dan kwashe robobi na da tafiya ta. Ta mun kalli na rabu.
Kina son mijinta?
Iya? Ina mijinta. So kike yaro ya faɗi abin da ya fi ƙarfin bakinsa. Ba zan iya ba. Wannan ka ta fara gida haka? Ba zan iya ba.
Wani irin magana kike faɗi haka? Kin ga mu ba mu harkar ƙari a gidan nan. In kina son sa kawai ki je ki shaida wa iyayenki, ni zan aura miki shi. Kamar nan da wata nawa kike so a aura miki shi?
Wata? Wata, wata.
Wata ko sati ko kwanaki, duk yanda kika ce, you know?
Ina wani irin wata? Ai ni in gaya miki a calculator na na kaina. Idan kika ce a yamman nan ma a buga wannan aure shikenan. Ai a buga ayi raina na yi.
To ba komai. Ki je ki shaida wa iyayenki da danginki. Da koma waye ni Ki je kawai ki faɗa.
Na je kawai na faɗa. Za a ɗaura auren ki.
Eh.
To ya miki albarka. Ina kika ce wanki ne.
Kin zo da mota ne?
Wani irin mota ɗin nan? A gar nake daɓowa. A gar nake daɓowa. Daga Ɗaurayi zuwa Tarauni a gar nake daɓowa. Yaushe zan iya? Ba ni da arzikin mota, kin ga da ƙyar nake sayar da roba guda ɗaya ko cokalin nan wannan da ƙyar nake sayarwa. Shin nake zuwa gidan sa masu arziki, kin ga matar nan ta yi min kaca kaca. Amma tunda Allah ya sa kika yi min harkar sanyi, to za ki ga harkar sanyi da sanyi, harkar kankara ma za ki gani.
Yanzu shikenan magana ta ƙare, ki je kawai ki shaida wa kowa.
Ki albarka. Ya kare. Wannan ne ta arziki. Zan fara kai wa'annan ƴan nan.
Kin zo da mota ne?
Mota. Na a kafa nake daɓawa. A ƙar nake daɓa yadda, wallahi a ƙar nake daɓa.
To Kwanan nan ne za ki daina dawo a ƙafa, kin gane?
A ƙar nake daɓa.
Ƙwarai.
Zan kai wa'annan.
Shila, lafiya?
Na yi lafiya lau, kai dai bari. Na zo ne in ɗan gaishe ka. Kuma dama akwai wata magana da nake so in ɗan maka. Wato shekaran jiya wata mai kawo Hajiya tallar robobi da ta zo.
Nawa ne kuɗin ta, nawa ne?
Ba maganan kuɗi ba. Oh my God. Ka saurare ni mana. Ni tausaya mata ne wallahi, baka ganta ba kyakkyawa da ita ga maka. Amma talauci ya musu katutu, kuma tallar robobi take yi. Ta kawo wa Hajiya tallar robobi, in ga maka Hajiya ta wulaƙanta ta, shine na ce kai ta uku mana da ita.
Shila! Kashe ni zaki!
Yasa in
Kin san aure wannan, na aure ta, na sake wata, na aure ta, kuma yanzu.
To ya zan in kashe? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai mata huɗu ya kayyade muku.
Ni ba zan wani aure ba ni.
Oh wow.
Ki ƙyale ni, Shila.
Saurara ka gane, ai na san ba dan kana son ta ba za ka aure ta. Taimako ne dan ka taimaka musu.
Mata huɗu fa Allah ya ƙayyade. Ya za ka yi? Yarinya ce mai hankali da
Shila, to daga wannan
Shikenan.
Daga wannan.
Shikenan. Daga Wallahi za ka sake ba.
Ba zan sake ba wallahi. Kin yarda?
Na yarda. Wallahi za ka sake ba.
Yanzu kin sani ne ni wannan ni a matsayina na ƴar uwarki. Ni yanzu zuwa ne na gaya miki gaskiya. Kin san Allah idan har kina son zaman gidan nan. Kin ga wannan yarinya ta cikin gidan nan? Kanwa mai gidan nan sai ki bi ta a sannu. Ina yi bari na bari. In har kina so mu zauna mu ga mun kafa a gidan nan mun ajiye ƴaƴa. Amma yanzu ba ɗa ba jika. Kin gane yanzu duk abin da muka yi yarinyar nan ya fi son kowa. Ya fi son ta akan kowace mata a cikin gidan nan. Mu kanmu mun san da haka. A matsayina na mai ƙaunar ki shine in zagayo in zo in gaya miki.
Mu haɗa kai, mu bi yarinyar nan ina yi bari na bari. Magana ce fa ta gaskiya ake yin ta.
Kin gama? To bari ki jin gaya miki.
Eh to, na gama kenan.
Yanzu ban da ke a kishiya kin taɓa jin wai kishiya wai ta fito wa ƴar uwa? Kawai mu ci karan ba babbaka ki kama gaban ki ba zancen ƴar uwa wai zaki ban shawara matsayin ki da ƴar uwata. Nobi nobi ban yarda da wannan tsarin ba. Wannan tsarin babu shi a wurina. Sannan kuma wannan da yake ta bayani a kanta. Gidan miji wannan gidan mijina ne. Yana so na ya auro ni. Saboda haka ban ga dalilin da sa in dinga biye wa yarinyar na ba ina binta saboda kafa ina lallaba ta. Bata isa ba. Ba a yi ta ba. A gidan da zai sa in dinga wani binta. Bari in gaya miki ko a gidan mu yara ba sa taka ni. Sannan kuma ni sai in yi wata a cikin gidan mu yaro bai gani ba. Idan ke a turo kika fito to ni ba tukururu ba ce. Saboda haka yarinyar nan bata isa ba. Yawwa.
Ayiri wannan abu farin ciki farin ciki na. Lalla ba mu guri ne.
Yaushe?
Yanzu aka kawo min yar uwa abokiyar zama. Ai ni da can ban da abokiyar zama. Wannan in ban da kayan takaici irin ta.
Haka ni ban
Kullum kin ne a bita akan me za mu bita?
Ni dai ba
Gida ne fa mun riga fa mun shigo shi. Aure miki. Ehe.
Saboda
Wani ƙarshen so akwai wani so da za a nuna mana bayan tun na auro mu a matsayin mata. Matansa ne mu. Shi ai an gama so tunda mu ne nan kan gida sai abin da muka ce a gidan nan.
Daidai ne wannan. Shi kenan. Saboda haka ni ban ga mai taka min birki a cikin gidan nan ba. Na zo gidan AC in ci taliya in ci naman kaji. Ehe, ban ga mai takan birki ba.
Dole ne ki ci kaji dan kin zo gidan kaji kin tadda kaji in dai kaji ne sai kin ci kin tada kai da su.
Na ga ma ca zan yi ko i babba ko min dawisu.
To menene babu in dai gidan nan?
Dole ne in ci dawisu na yi brush da dawisu.
Ai wannan ina jin ni dai ban san daga wannan kankara ki dan Allah daga wani kankara kika zo.
Shila. Me haka? Lafiya?
Kawai tafiya zan yi, ki ƙyale ni. Matan ka sun riga sun haɗe min kai. Duk sun haɗe min kai ni kwara ka ƙaro ta huɗu ko na samu ɗaya daga cikin su tana ƙona.
Shila, ba zan ƙara aure ba.
Amma in dai ba za ka ƙara aure ba wallahi tafiya zan yi daga
Kina ji? Saurara, ke. Me yasa ke maka? Shi kenan da ta aure kenan sai ka ce wani tattabara?
To sun haɗe min kai. Sun haɗe min kai ya zan yi?
Kawai ki haƙuri zaki, amma ni zancen aure ba zan sake wani aure.
Kawai in za ka ƙaro ta huɗu ka ƙaro ta huɗu in yi so in gwamzuwa za a yi ma sai a gwamzu amma ni wallahi ba zan zauna a gidan nan in baka ce ba za ka ƙaro aure ba.
Saurara, saurara.
In dai ba ka ba sai ka faɗa. Dan ka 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 ba ka da rai shi yasa na yi maka ga da ba kake.
Shila, Shila, Shila. Shikenan, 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 ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. To, na ji, na ji, na ji, na ji. Kawo, kawo, shikenan. Zan aure, zan aure. Kin ji? Kin ji? Shikenan, tashi mu je. Tashi mu je. Eh, ba zan ki ban abin da babu ce.
Dole ne ba don saboda kuma saboda shi zaman lafiya wani abu ne. Kuma ni iyali na ya zama dole ne ko da yaushe ba zan ce na gaji ba. Dole dai haka zan ta yi in ta yi in ta yi.
Allah sa dai an gaya musu za su ji. Don wa'annan da ganin su duk kunnuwan ƙashi ne da su. Sun zube kamar masu neman gafara.
Tsaya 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 ba fa za ki zo tsakiyar kan fa ki dinga gaggaya mana magana ba duk fa nan fa ba ta aiki.
Yi min shiru.
Ke, Shila ke kowa? Ka ji wani afiruwar. Ke? Kin isa ki zo nan ki raina mu? Idan kina raina wa'annan to ni baki saki raina ni ba. Idan ina zaune a gaban wanki ina magana ki daina sa baki.
Allah masu tallar robobi.
Ke? Billahi wallazi la ilaha illa huwa in ga miki roba tana rana. Ki je bakin asibiti ga da roba suke dukan roba take kiliya a bakin asibiti. In ga miki ake dressing da su. Wata ƙawata ko kuma in ce wata yarinya unguwar wata sabuwar amarya da aka kawo ta. Kina ji? A unguwar baki ga yadda aka haɗa ta da robobi ɗakin ta set yadda kika san roses. Ke ina jin ma albarkacin roba za ki samu ƙarshen ta ma a kai ki da robobin.
Wuje.
Mara kunya sha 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 ni za ki wa shirman banza shirman wofi.
To ai dai ni in ba wanka zan yi ba.
Can banza zancen wofi.
In ba wanka zan yi ba ba ruwana da
A shago za ta miki rana, a shago za ta miki rana robobin.
Ki shiru dan Allah.
Ba za ka gaya mata ba? Ni wallahi yaro baya raina ni ehe.
Na ce to ki shiru, ki bari mana mata magana.
Na yi na yi shiru.
A'a, kin san wannan yarinyar ta zama masifa, maganin ta sai sadaka.
sabon zuwa. Wallahi dole a zauna da ni
Oho, bari sadaka da wannan
Shila na ce
a gidan nan
bale.
ki shiru.
na zama annoba dole a zauna da ni ehe in faɗa kuma a ji.
Ba na so idan ina magana kina sa min baki.
Wai ba ke nake gaya magana ba ne?
Ka ƙyale ni in yi abin da na ga dama a gidan nan.
Ni nake gaya miki ne kike cewa haka?
Ya za in zauna wa'annan matan suna gaya min magana, ni gaskiya ba za.
Eh? Shila. Ba na so in yana magana kina samun baki. Kin gani ko zo. Shila. Shila. Shila, zo mana. Zo mana. Shila.
Ni fa ka cikan kunne dan Allah.
Yarinyar nan ba. Sai me haka?
Sai da nake kai haƙuri, na dinga ce na dinga ce maka kai haƙuri.
Wayo guda. Da kai maran ne ta ciki na ta kaɗa wallahi.
Ni da ma kaina ciwo yake wallahi.
Na ji ce kai haƙuri, kai haƙuri.
Allah huci zuciyarka.
Yarinya ce nawa shila nawa take har da za ta dinga ɓata.
Allah ya baka.
Baran bashila, baran bashila ta shi hankali.
Zo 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 la.
Baran bashila. Shila, shila, shila.
Ya haƙuri. Allah ya huci zuciyarka.
Bari da duba ƙanwata.
Ku je ku ba ta haƙuri, ni kuma ina nan zan ba shi haƙuri.
Je da Allah wallahi kuka take.
To da mu je mu dan ba ta taso.
A ba ta haƙuri.
Hajiya. To ni dai na yi gaba.
Ni na gaya mata ni ba na son irin wannan, kin gani? Bai dace muna magana tana sa baki ba. Ko ba haka, tunda ai maganar manya ce.
A yau ni da Allah ban san ji bacci zan yi, na gaji.
Shila.
A yawa yawa yawa. Ina zuwa haka? To da ma kin ga ina ta aiki, ina ta gyare gyare. Saboda haka ga datti na haɗa su da duk basu inda suka yi ba. Saboda ki taimaka ki je ki zubar da shara. Karɓi karɓi. Ki je ki zubar, kina ɓata min lokaci da sauran aiki a gabana.
Ni kike ji an zama miki da shara, zan miki rashin mutunci.
Za ki rashin mutunci?
Zan miki rashin mutunci a gidan nan. Kin manta matsayina ne a gidan nan da zaki ce in zuba miki da shara?
Hawan matsayi ne da ke? Ke yan nan na fa ki matsayi. Domin matan gidan gaba ɗaya ba na ganin su da gashi. Ina ganin ba wata ƴa mace sai ni. Saboda haka nan gaba sai na zama oga, sai na zama ingarma, sai yadda aka yi ni. Saboda haka in gaya miki mun zama mu huɗu an cike. Kuma bari ki ji in gaya miki gidan nan an cike. Mu huɗu ne yanzu, ba shiga ba fita, no enter no out.
Oke, kina ganin ba zan iya wani abu ba kenan ko?
Me zaki? Me zaki?
Ba zan iya wani abu kenan ko?
Me zaki?
Ƙauye ba ƙauye ya.
Ba ƙauya ta zama birni wallahi tallahi in gaya miki. Me kika yi saki? Me kika?
Lafiya? Me haka?
Ciwon kai, ciwon kai, ciwon kai, ciwon kai.
Baba ta zaga?
Allah ta zagi baba.
Na sake ki saki uku.
Baba na kafa ni duka abin da aka yi.
Baba kika zaga? Shikenan, shikenan. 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 Shila. Shila, shiga ciki, shiga ciki. Shiga ciki na ce.
Ki rufa asiri.
Shila.
Ki rufa asiri. Ki rufa asiri.
Jeki, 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 jeki.
Ban faɗa ba wallahi.
Ki je ni sai.
Ki ban faɗa ba.
Ke kuma ki zo ki kwasa. Ke ni saki.
Ki rufa asiri.
A a ke.
Ana ta koma tallan lobobi, la ilaha illallah.
Ya buri Shila, ya buri ke Shila, ya buri.
Tallan lobobi ya tabbata.
Ke haɗa kanki maza maza ki bar gidan nan. Ki haɗa.
Ƙarya take. Ku ji tausayi na, duk gidan nan ba mai ƙauna ta sai ni.
Shila.
Tallan lobobi.
Tunda idan wannan mai tallar robobin ta yi gaba, ai kaga sai ka ƙaro wata su cike ta huɗu.
Na yadda.
Tunda ta nuna harkar tsiya.
Gaskiya bata kyauta ba, na yadda zan ciki.
To, a yau ba a huɗu, ba a biyar sai dai huɗu.
Shikenan.
Ah, kuka kake yin yaya? Ni ma kar ka sa ni kuka.
Dariya nake. Dariya nake.
A to da, ai na san ka yi dariya ko don murna. Bari in je ni dai in yi wanka in fita.
To, kullum aure. In ne magana ta ɓata rai. Wallahi da ba ta ba mu wannan wasiya.
Shi ne iya ce zai sake zuciyarsa, sai da ke bai san kowa sai da ke ce a Faransa.
Ita ce, ita ce, ita ce, kai duniyarka, ai sai da kai bata san kowa ba sai ba kai, kai ne a birnin ranta.
Ji daɗin jawa jawabi, jama'a sun fito didanja sabon salo.
Mai jawa ya ji daɗin jawa jawabi, jama'a sun fito didanja sabon salo.
A cikin ina ke ce farko, kika mina ɗauki ce farko, gaskiyar ki ita ka ce karko, ita kome tun farko, shi yasa na baki tun farko, ki da ki amanar farko, shi yasa didan jake sanki.
Kai ya kuma saurara ka ji, kana so na na gani na ji, kai kaɗai ne na wajen ka ji, buɗe kunnen ka a dan ka ji, aka ya kuma ya bi daga ciki, bani komai da sai da kai, taho ya kuma so ka aure ni.
Shi ne ice sai kake duniyarsa da zai kake bai san kowa sai kake ke ce a zurfinsa.
Ita ce, ita ce, ita ce fa kai, duniyar ta, ita ce da kai, ba ta san kowa sai fa kai, kai ne a birnin ranta.
Kika mina saurara kiji, ki maso na na gani na ji, ki kiɗi ce ta wajen kiji, buɗe kunnen ki don kiji, su kika mina ya fi dun jiki, bani koma idon sai da ke, da kuka mina zo ko aure ki.
A cikin rai ni ban bazar da kai, da masoyi na wa kayi kai, to abuna ne in ba ka kai, to masoyi na wani da kai, bani san kowa sai fa kai, haba masoyi taho ka aure ni.
Ha mai jawa ya ji daɗin jawa jawabi, jama'a sun fito didan ja sabon salo. Mai jawa ya ji daɗin jawa jawabi, jama'a sun fito didan ja sabon salo. Mai jawa ya ji daɗi didan ja.
Ah, gana tsakankanin raguna zan ma ciniki yanzu? Kakka damu zan kama. Eh, fari fat ba, na ji ba, kakka damu. Ina eh, to, na fara hanga akwai su, to, na gode.
Sannu dukan. To daman dalilin da yasa na ce ina so in gan ku gaba ɗaya ba wani abu ba ne. Shi wato yana da kyau a kowacce ta san matsayin kowacce kuma a yi abin da zai kasance an zauna lafiya. Kamar yanzu a misali, ita wannan ita ce uwar gida, kuma ya zama dole ne ku bi ta saboda ita ce wacce na fara aura. Saboda haka ainihin wannan ita ce babban.
Ƙara cewa wannan babban mu, dan ni wallahi wannan ba gaba take da ni ba. Haka kawai ka ce wani wai wannan babban mu, a wallahi a'a, ka ƙara ka jin gaya maka wannan harka ta kowa ya dandani raban shi, kowa ya yagi raban shi, kowa ya yi tunƙaho da kyan da Allah ya mai da irin dirin da Allah ya mai ya kwaci kanshi. Ka jin gaya maka ka ƙara cewa ni wannan ba gaba take da ni ba, wallahi tallahi ka ƙara cewa wani gaba take da ni, ban ki ba ma dai wacce
Wa? Wallahi tallahi kan bakin ki tsaf ki nutsi ki san kwatanci. Ai ni wallahi tallahi da ne duk ake wannan hajiya, yanzu in na shigo falon nan ga nake ni ɗaya ce. Kawai gai nake duk bana ganin kowace mace a gabana saboda ni ma mace ce. Saboda haka wallahi kan baki ma saki ma haɗa da kowace. Sabbi a wani dalilin na shi kamar.
Wai ni ba zan dole ne in kafa oda a wannan gida ko ba haka ba? In faɗi abin da nake so kuma dole ne a bi. Ya za ku dinga min wannan maganar?
Haka yake.
Eh? Saboda haka wannan gidana ne, dole ne ya zama dole ne in yi magana kuma dole ne abin da na faɗa da shi zai amfani. Kai bari in gaya muku. Ya zama dole ne in ba da oda a gidan nan saboda gidana ne. Ok, to shikenan. Ok, ba ku so a yi magana babba ko ba haka ba? To shikenan. Ai komai daki daki ne. Tunda yanzu a misali wannan yanzu ba ita bace karamar ku?
Wace karama? Ka ƙara ce min karama, wallahi tallahi ni ba karama bace ba. Akan me zaka ce min karama? Lallai duk wa'annan matan naka ba na girme su ba, wancan ma ai na girme ta, tsawon kafa ta ya za a ka ce min karama? Gaskiya ka ƙara ce min karama. Tsawon kafa wannan ce dan tana sa takalmi, wallahi ni ba karama.
Ki ga ya kenan Allah mai hikima an kawo min ya har cikin gida za ta yi min rashin kunya. To tsaya ki ji ki saurara, ki buɗe kunnuwanki ki ji abin da zan gaya miki. Wallahi yanzu ne kwakwaran nishi sai na dire kamar ki a nan wajen
Wa za ki haifa? Wa za ki an gaya miki haifan mutum ba wahala? Wallahi tallahi ƙarya ke ki haifi kamata don ki ji in gaya miki, sai dai ki jira ƙaton kashi in gaya miki, wallahi tallahi ƙarya ne ki duro kamata. Ke kuma haifuwa an gaya miki duro mutum ba wahala, wallahi tallahi in gaya miki ni yarinya ce mai jini a jika, in gaya miki jini na ba wai jini na ya daskare ba. Wasu tsofaffi da su ma.
Ni dai na gaya miki na ce yanzu
Ake ake ita ki rena mu kamu bakin ki tsaf in kina son zaman lafiya a gidan nan ki bi kafan mu.
Gidana ne! Ai saurara mun, dole ne ai shiru in ji. Kuma yanzu ban da ke yanzu a ce ana wannan magana, ai ya kamata ke ma ki ce wani abu. Sai ki shiru. Yanzu ke ba yayansu ba ce?
To yanzu nawa kai mata ka tara a nan? Ni wallahi ban ga mata ba, inda ka san gwangwani. Duk nan gwanagwane nake ganin su. Dan ana son ka ba za a zo a yi ta ma hayaniya a gaba ba.
Ga gwangwani nan a zaune.
Yiri yiri. Ba mace fa a nan ne sai sa dan ni ba wanda take gaba, musamman ma wannan. Wallahi kana kawo ta ce na yi sabon yar aiki.
Wace yar aiki?
Wallahi a zuwan yar aiki na.
Ake kin fi kama da
ka ban ba.
Dan Allah.
Ni ko da ka gani yar dimi dimi da ni dole ne in abin nan, to me zan
Kinga ke ce gwangwani a zaune.
Ke kin fi kama da yar aiki wallahi.
Rabu da tsahir dan Allah ki saurara ki. Domin mu ne ba mata ba yanzu.
Ai ke kowa ya ga kowa ya ga miya ga mata ke kuma
Wasu sake ba za ku yi?
A'a tsaya. Dole ya za a yi ta gaya mana magana, dole ne in ta gaya mana fa rama wallahi wallahi dan ba za mu ƙyale. Ba za mu ƙyale ta ba.
Da kuke ganin ku a nan gurin. A da nan da kuke ganin ku a nan gurin ba ku da maraba, ba ku da maraba da shi. Yawwa, maraban ku ɗaya ne da shi. Maraban ku ɗaya ne da shi kawai saboda ya fi ku amfani ba.
wallahi
In ba haka ba inda kuka ga ina kallon shi haka nake ganin ku.
Wallahi ba ki gaya mana ba, kina zaune kamar tinkiya zaki ce mana su gangwana ai ga
Ku shiga, ku shiga.
Mace mai kiran maza da Allah mai da mata da magana.
Ai wallahi dole in mayar mata. Ya za ta ce wani kata an tara gwangwana ya kaje ka, wallahi wannan uwar gidan naka da yake juya ce tun da ta zo bata haihu ba, tun da ta zo sai da ka auro mu, sai da ka fara auro mu tukunna ka fara samu aka fara yi ma bari a gida. Sannan zaka ce mana wai wani wai har zaka kira mu a ci mana mutunci. Ai wallahi wannan
A barin da ai wanda ni gidanmu muna da yawa, ke kuwa daga ke fa sai ke kwallin kwal. Ehe, wanda mu muna mu ƴan kusuli muna da gadon haihuwa gidanmu, ke ko daga ke kwallin kwal tunda aka kawo ki by mistake aka samu cikin ki. Ni ko ba.
So yanzu ke a nan ke kin gyara kenan.
Eh wallahi.
Gyaran da nace ki kenan ke ma.
To ni ban ɗauke su a matsayin, sai sa na ce bari in kama baki na.
To kuma sai ki faɗi wannan kalmar.
To ni ba mu ɗauke shi a matsayin, wallahi ba su da maraba da.
Antina,
Ya na ganki haka?
Wallahi habba kin sa ai bana fita saboda rana. Wallahi tallahi.
Tare fa da mutumin muke.
Wai,
Ishaq mana.
To ya shigo mana.
Ai kin san saboda nan gidan matan aure ne, shi sa kawai na ce mai ya dakata daga can, sai ki je ki same shi.
Ah, to ya shigo mana, ai ni ce mai gidan, ya shigo mana. Haba, bari ni calling ɗinsa ya shigo. Hello, sweetheart. Ya kake? To me yasa ka shigo mana? Ka yi kyau? To shikenan, sai ka shigo. Amma fa kin yi kyau.
Allah ko?
Wallahi.
Oh, thank
Kin ga saɗinki ya burge ni.
Sama les ƙasa les atamfa ce crossing.
Ya sunan shi?
Effective.
Ya haɗu wallahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Bismillah, zaune zaune.
Shila kenan.
Ya garin.
Sai ya kike?
To ya haka kake shigowa haka kai kuma?
To ya za in shigo gidan matan aure haka ne kuma? Ai ya kamata a min iso mana.
Haba. To ai mu nan ba mu harkar tswami, harkar sanyi muke yi.
Wallahi saboda kin ga ina son ai auren da gaggawa saboda mu koma Switzerland ba.
Allah ka.
Gaskiya ina son tafi da ita saboda can ma na fi damuwa da rashin aure, kuma ni ba na son na aure da.
To amma kai kina zuwa Switzerland kake irin wannan shiga, ai is too low.
So ai kin san ya kamata saboda mu mun riga mun girma yanzu, in za mu shigo ƙasashen mu ya kamata mu zama 'yan kasan mu mana.
Habba, ko ya kika gani a can?
A'a, gaskiyan shi ne fa. Ba kya gani idan mun je UK irin shigar da muke yi, amma an dawo nan sai an ƙarka bubu.
Wallahi tallahi, to ya san.
So yanzu kawai shikenan, ya kamata da ki gaggauta ki magana a yi abin nan saboda ni ina son koma nan da February.
Allah ka? Dole na mu je wata, dole ne.
Gani ai wato zaman lafiya, kwanciyar hankali shine ka samu mata mala a tsakanin kai.
A ganin ka.
Amma mace ɗaya ka zo da sai ka ce wani kai ba Aminu Goro ne ba.
Bara ga Ɗayan gaya ma wani abu ɗaya. Mai mata uku.
Eh.
Yau shine da kwanciyar hankali, gobe shine ba shi da kwanciyar hankali.
Ai kuwa haba malam, mu je ka ga rayuwa, mu je ka ga yadda ake tafi ka da
Ai ka samu mace ɗaya wanda take son ka kuke
Kai ke gana haka.
Eh din.
Kiyaye a rasa abin da za a yi sai gidan malami a
Haba. Ba komai, ba komai, rubutu ba ƙarya ba, tun zamanin kakanni da iyaye da kakanni dole in sha rubutu. Ke kuma tsafiya mai kunci kafa ɗaya hannu ɗaya ba zai yi gaskiya ne. Dole to ai ko dole in sha rubutu tunda na gada.
Ke, ke, ke,
Na gada. Eh.
Wallahi tallahi yanzu sai jikin ki
Allah koma a zauna. Wannan zaki ga maganan banza ke ni fa gidan
Ke, ku yi hayaniya ku gidan mijin ku ne ki ta gaya muku. Ku yi hayaniya ku nan da
To dan ya za ku a tara mana hayaniya.
Sai an yi hayaniya, sai an yi sai sun yi hayaniya.
Ai ba an kawo ku ne don
Magani dole ne magance mai gidana ko
An miki kewa ce da ba za a yi miki ba dole jogano. Daga an ɗauko ki daga ƙauye an kawo gida za ki mana kini.
Wannan takalmin fa.
A kai ba na abu ne da Allah ina ji ba wanda ai yara ne suke wasa, amma minti ɗaya da Allah, dan tsaya tsaya da Allah, minti ɗaya, minti ɗaya da Allah, ina zuwa, bari shiga da Allah, minti ɗaya.
Yau sai na miki
Ka ba ka je
Saurara mana. Ba wani wannan yarinyar ta takura mana a gidan nan, ita ta auro mu ko kai, ita ta auro mu ko kai, wannan yarinyar ta ɗau mataki.
Dole ne maka mu sha rubutu a gidan nan ba shi sai ana na sha ke ku mai tsafi fa.
Kafin ma iyaye ne ke.
Wai ba ku shiru ba ne ina muku magana.
A
Dama kawai.
Na zo da abokina kuna so ku fada ni.
Ka zo da abokinka ka jiro mana annoba a gida, dole yarinya ta hana maka duk wani bala'i ita take hada.
Ya kuke mu haka ne?
Za ta ga mun magana.
Channel O nake so in gani.
Ai bakin naki ne Channel O.
Shi na ɗaya.
Mara kunya.
Da Allah, da Allah ku rufa mana asiri aboki.
Baki na da
Baka so a rufa ma asiri ba, baka so a rufa ma asiri ba, da ka so a rufa ma asiri ba za ka tara wajen gayya na ayya a gidanka.
Ko ba za ku shuru ba ne ko me? Eh, ko sa ku hauka
Ka je ka ɗauko dabba in za ka yi aure ne ka dinga min kishiyoyi ka daina ɗauko dabba kana dabba.
Takalmi amma na manyan mutane, to abin da ba yara ba ne a gidan kuma.
Yaya?
A ba na abu. Kawai da yara da suke da minti ɗaya yanzu da za ka A ba ai ba.
Ya na ganka ka abu. Je mana.
Minti ɗaya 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 ba minti ɗaya da Allah.
Wai me ke damun ka ne?
Minti ɗaya yanzu ka shigo.
Magance shi in sha rubutu.
Wai ba ku saurare ba. So ku ci sai na kashe kaina ne eh akan ku eh ku zuba ku da fifike da ba haka nake ba.
Kai ka ja ka tsige
Ba na san wallahi wata ta ƙara magana Allah sai na sake ta wallahi. Eh?
Nisa nake in ga Channel O sun hana ni.
Ke
Haba.
Ku duba ku ni na rame aiki ba na iya yi komai ba na iya yi. Yanzu na ɗauko abin kuna so ku sa in ji kunya. Ba na son sake jin bakin ki. Dan Allah abokina ne zo da shi. Ba na so ku ba da dan Allah dan annabi. Dan Allah. Ni ne nace dan Allah dan annabi ko in ya fita wallahi.
Kaga wacce zaka ba.
Ni ne nace ba na son magana. Ba na son magana.
Da wulakanci a gida.
Nayi na yi na yi. Na yi.
Dan Allah dan annabi ku ba ba na so aboki ne san abu.
Su aka roƙa ni.
Ni ne ku mashi. Dan Allah. Dan Allah. Menene mun sasanta. Kun ji? Dan Allah ba faɗa. Dan Allah ku shi. Allah ku ya ku ban shigo da shi dan Allah ko menene sai mu tsaya mu tattauna a wannan
Ya auro dabba.
Eh, ba na abu yanzu za mu iya shiga.
Lafiya wai da lafiya.
Bismillah. Ba komai Ba komai wallahi.
Da Allah ne?
Wallahi ba komai ba na abu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ya tsaya gashi kowa da kowa. Kai kai kai. Wallahi ga su nan. Ita wannan ita ce ya mata ta ce duk dai mata ne.
Wannan ita ce uwar gida da wannan.
Eh, duk dai mata ne. Ku gaisa mana ba ku gaisa ba ko?
Lafiya ba gajiya. Ya amarki. Dan duk gaba ɗayan ku amari za a kira ku.
Eh, haka ne shi da Eh, a ban magana kawai.
Ke ba amarya ba ce.
Yawa. Abokina ne sosai wallahi.
Ke ba zai yiwu ba ki daina harara na wallahi. A'a ba zai yiwu ba ki daina harara na saboda ke ba ki da mutunci.
Ba ki shiru ba. Kai ka san wallahi kana zama da iyali. Eh.
A wai wasa ne na.
Iyali a'a da ai ka san da abin da yake dan nuna
Da ma kuma kai wasa da iyalinka ba da za ka yi. Wallahi.
Ke me ke taka ni?
Ke kuma asuwa taka kin ci.
Ai ba ta da mutunci. Bige ta kawai bige ta. Ki bige ta.
Ƙara ce mun ban da mutunci.
Bige ta bige ta. Ki mata shegen duka. Ba zai yi ba. Jibge ta ba.
Ba sai ku ne a cikin gida an kalama da ke ke
Sai ana magana kawai ki sako baki da baki kamar.
Karama da ita to
Shi ne ita zai fage zuciyarsa sai da ke.
Wallahi kun ban mamaki. Ya za a ce kaman ku kuna mata wata kanwan miji zo ta yi amma kun yi faɗuwa bakar tasa. Kaman wannan yarinya ta zo su tsora shi za su takura ma rayuwar ku da mijinku a gidan mijinku. Eh, in ni ne ba sai na matsa mata ba, ku haɗa kai ku matsa ma wannan yarinyar ta tafi gidan miji ko da ƙanzan tuwo zai ba ta ci wallahi. Ai kamar kun wuce ai muku haka, kun ban kunya wallahi. Haba.
Ya muka iya kwaila. Ya muka iya shi ma kanshi mijin billahi la ilaha illa hu mai gidan nan ba mu da katabus a gidan nan yarinya ki jin gaya miki. Ke ci akai ma wai yanzu wai auna shinkafa yarinyar nan ita za ta dinga auna mana.
Amma wallahi an ji kunya.
Mu dai yanzu kawai dai mu dai ni dai na rasa yanda zan yi to gaba ɗaya mu ta riga kamar ta shanye mu yanda ka san ta rubuta sunan mu a rubutu daga mu har mijin namu ta ba mu mun sha haka haka muke ji amma wallahi yanzu ni na ji shawarar ki wallahi yarinyar nan sai ta ɗanɗana wa aya zaƙin ta sai ta san ta haɗu da mu. Wallahi na Shawarar ki.
To, magana. Amma an bin malaman ne amma wallahi kin ma ɓata da kin ma sa na ma.
Ya su girgo.
Yaro suna can gidan wannan yaron suna ta shiriri ta su Alhaji.
Ka san yara ba sa bai da.
Sanuwa.
Yawwa.
Sanuwa, ina wuni?
Alhamdulillah.
Yau lafiya? Yau sanuwa.
Ana zancen ka sai ga kaɗan talaka.
Lafiya dai na ganka haka.
To, lafiya dai zan ce. Wallahi baba, Shila ta takura min baba. Duk gidan nan ba wani mai bani matsala, kowa da kowa matan nan sun haɗa kansu, amma kullum ita ko in zo in same ta tana faɗa da wani, ko kuma in same ta ta haɗa su ta je ta yi ziga. Kusan kullum.
Tun tana yarinya haka take. Ko ka san a matsayina na ubanta gaisuwa ma sai na roƙa. Hakuri za ka yi.
To, Alhaji, ka san yaro inda aka ce yaro ba ɗan wani ba ne, to sai dai a haƙuri, sai a addu'a.
Sai ka yi haƙuri. Me ka ce?
Na?
Maimaita abin da ka faɗa yanzu.
A'a.
Ka nufin ni ba wani ba ne, ni ne fa ubanta.
Ba haka nake nufi ba, da baki ne ina nufin yaro idan yana ji shi ɗan wani ne Alhaji, to sai dai haƙuri. Allah ya kiyaye.
Hankali na kwance, amma Shila, Shila, Shila.
Sai ka yi haƙuri.
To, shikenan.
Sai dai a ci gaba da shi da tattare.
Kuma inda da na taɓa ta ce daman baba ta ce.
Yaya?
Shila.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Me yake damun ka ne haka ka zo ka zauna kai kaɗai a ɗaki?
Ba komai. Shila, menene?
Jiya wallahi in gaya maka wani abun farin ciki ne ya same ni. Ba zan ci ya same ni ni kaɗai ba tunda dai ai ta ɗaya muke da kai.
Me ya faru Shila?
Gaya maka na samu wani ɗan ɗaɗɗeshen mijina, gaya maka zan yi aure.
Za ki yi aure?
Zan yi aure.
Za ki yi aure Shila?
Wallahi yaya. Kai ni makarantar nan fa
Allah sarki Shila.
ina zan bar ta kawai in yi aure.
To yanzu Shila, idan kika aure shikenan marabu?
Yaushe? Ai duk sati. Duk sati zan ce eh, duk sati sai na zo na ganin gida.
Ki za ki gaya masa duk sati za ki dinga zuwa. Kin ji? Allah sarki yanzu kin zama amarya.
Duk sati. Wallahi in ka gan shi sai ka ce ya ɗan canza.
Allah sarki. To shi ba wani abu. Ni da abin da zan ce, ki riƙe aure ki zauna zaman lafiya, kada a samu wani abu, kin ji? Saboda shi aure ba abu ne na wasa. Kin ga yadda ni ma nake fama. Da ba daɗi ba daɗi da daɗi dai ga mu nan dai. Ko? Ko Shila? To yanzu me yake so a siya miki? Ki je duk yanzu tashi duk abin da kike so na biki ki je ki rubuta. Kin ji?
Allah ya
Eh, tun da daman zan je Saudiya ƙarshen wannan wata. Kin ji?
To shi kenan.
Kin ji Shila?
Ta.
Yawwa, na gode.
Wasu magulmatan.
Maza maza ki je ki rubuto. Wasu wa wannan ne?
Wasu magulmatan ne.
Je ki.
Ban ba ku labari ba mutane na. Dole ne yau mu sha madara a gidan nan, dole ne mu ji daɗi kafin in fara ba ku labari.
Me ke faruwa Kamila? Ba ni labari in sha mana.
Hey, Allah zai raba mu da annoba.
Wa kenan?
Ban gane ba.
A kuna nan gidan ba ku san annoba ba?
Me annoba? Ban gane ba.
Na gane, annobar gidan nan mana.
Annoba dai ku ji in gaya muku wani zai kwasa.
Kamar ya?
Na zo wucewa na ji tana cewa mai gidan ai wani ya ce zai fito menene menene sai na ji kamar an sa na aljanna. Ban biyar mutuniyata dole ne mu sha madara, dole ne mu ji daɗi.
To sa kina ina?
Ki ji in gaya miki na zo wucewa sai na ji na shiga ɗaki sai dai tana cewa ta ce ya ce zai fito sai na ji wani daɗi gidan gaya miki kamar an mun alƙawarin aljanna.
To wane ne shi aika a kira shi inda ya niyya ma ni ya fito ni dan muna mai komai da komai. Ya rufa min asiri ya kwaso.
Wanda ni zai ya kwasa jaraba. Ai wannan yarinyar masifa ce a gidan mai ƙari ta gaba ta ban mu warwasa.
Ya kwashi mai ƙarni mai ƙari.
Dole ne mu ji sanyi a gidan nan, muna harkar
Allah raba mu da ƙaya.
Kai wayo
sanyi muna mijin sanyi.
Gaskiya ne.
daɗi kai la ilaha illallah.
Wai ku jira to bari in ce.
Dole ne mu sha madara wayo daɗi.
Kin san me ya zama masu sanyi? To yanzu bari baki labari, kin san da yake ni ce yar gaban goshi.
Ban biyar mutuniya ta.
Bari in ce in mai harkar sanyi in nuna mai sanyi.
Ke ni da kike mai harkar sanyi ai ni inda yarinyar nan za ta bar gidan nan.
Mai harkar sanyi wallahi.
Wallahi daɗi ya ishe mu.
To wallahi in ce bari in je in sanyaya shi tukunna in fito. To ne yau in bashi gift ɗin da zan bashi nan, amma ku jira ni ina zuwa.
Dole ne mu sha madara, dole ne mu dandani madara.
Kina nan kina zaman kashe wando, ana ta ana ƙulla miki na barin gari?
Kamar ya?
Wa'annan bankaɗaɗɗun kishiyoyin nawa suna minna wai Allah ya raba su da annoba, zaki aure zaki tafi ki bar musu gida.
Kamar ya annoba?
An ga miki suna can suna minna suna shewa wai zaki aure ki tafi Allah ya raba su da annoba. Na ga ba zan iya jurewa ba sai na zo na gaya miki.
A gidan namu?
Sosai.
In dai ni ce, ki bani zan yi maganin su.
Me za ki yi musu? Ki gaya min mana.
Ah, to na ruwanki da abin da zan yi, ke da bakin so kin gaya mun ba. Ba ruwanki da abin da zan yi. Kar ki ɓata min rai, tashi ki tafi.
Ai abubuwan da duk gasar ne kawai suna ta faruwa kamar almara. Ni yanzu daɗin duniya ma ishe ni, yarinya ita tafi, ai mu shi kenan.
Musulmin da nake ta yi kenan, mun kusa rabuwa da wannan bakar dare.
Ai ba na gaji. Ai abun ba. A'a, amma su yare yare yare, ina ma ina da ki shagu da yarinya. Ranar bikin nan wani haɗaɗɗen kat zan je. Saudiya zan tura aje a bugo shi. Dole ne an na hango ki da gwaggwaran nan. Kwayyo. Ya cika ganin mu mun taho.
Allah sarki amaryanmu. Kwanan nan ki tafi abinki wallahi, ki je ki ma ki zauna a gidan mijinki.
To ai baki sani ba. Kina wani magana aure kina zaƙarƙarewa, kina nufin duk abin da yake zuwa yana dawa a cikin gidan nan ban sani ba. Duk maganganun da kuke yi a kunne na. Ina jin abin da kuke faɗe, saboda haka na fasa aure.
Ai ba ku sani ba, tunda ta ce muku ta fasa, wallahi ta fasa.
Wallahi wallahi na fasa.
A'a, ke sunnan ma'aiki a haba da a yaushe za ki fasa?
Kai ki cuce ni da kin ga yarinya.
Sunnan manzo ne fa.
Yarinya ta cuce Allah ya isa wallahi.
Shida. Yanzu ta fasa.
Akwai yarinya ta ce ki aure mana, ki tafi ki tafi wallahi ki cuce ni.
Yanzu mai gida kana da yarinya da ba su auren nan. Za ke aure ta ba sunnan manzo ta ba ta samu lada. Ta haifi ƴan ƴaƴan mu ma mu ga su duk.
Wallahi ce ta fasa. To me zan iya akai?
Yanzu kai ka yadda?
Kace a kai.
To me zan mata?
La ilaha illallah. Makaranta. Ta yi a gidan mijinta, ta yi je ka dawo. La ilaha illallah Muhammadu.
To amma ku dakata za ni.
Ba Alhaji ya ce ka daina yin hamma a kusa da shi ba, kana sawa zuciyarsa tana taci.
Ka daga gaba. Shi zuciya alhajin fuka-fukan da ita da in an hamma za ta tashi.
Ku dai wato ku ba kwa gajiya da wani zance na shirme.
To ai Alhaji, ka san duk lokacin da ka bani kuɗi sai ya dinga bina yana tarewa yana kwacewa. Ai kana
Ko an zata kawai kun zai kawai kuɗin kawai kenan kawai da kuwa zai ne. To. Ko ku an
Kada. Shi za shirin baki ba.
Sai yanzu kuka dawo?
Zauna wallahi. Ya kai ki? Ya ƙawata wallahi.
Wannan ku kawai ce?
Eh wallahi mai gashi.
Wallahi ku gashin ke yana da kyau wallahi.
Eh?
Kai gashin da ya burge ni.
Alhaji gashi ya burge ka.
Ke kuma ya sunan ki?
Sunanta Atila.
Atila? Ga ko gashi tili.
Kana son ta?
Ina son ta wallahi, to ni da haka ga gashi ga komai.
Ba fa ƙarin ta na
Da Allah ka kafa
Ke ma a misali Shila, to ke da irin wannan
Alhaji kaga ya tashi.
To bare tashi ba shikenan kuma zai abin nan ne?
Ai manya. Ina matan gidan ne? Ku fito, ku fito.
Wannan menene menene?
Ku fito.
Ya aka yi?
Shi ne ke ta kawo ta mai gashi. Kuma na ga Alhaji yana cewa gashi gashi.
Gashi
ne? Gashi? Matsa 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 kai ina Gashi Guri.
Ina gashi na alƙawari. An alƙawari na.
Jaraba an ce wai an kawo mai gashi, ita ma in kun yi tunani na Joni ne ya gani ya ruɗe dan ba ma
Wannan harka dai duk ta gashi nan.
Ni fa ku ishe ni da su. Wannan kawai ne abin da nake so.
Ya na yi?
Ke ba za ki bin
A wulakanci zaki min, to bari in je in gani a
Ku sauri in ba ka ƙwace muku mijin.
Alhaji mai gaje ne. Alhaji mai gaje ne ma.
Ku zo ku ga gashi, ku zo ku ga gashi. Ku zo ku ga gashi.
Alhaji mai gaje ne ma.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Duk dai abin da haka.
Alhaji akan Alhaji ka dauna.
Ya ka gani?
Ya ka gani?
Wallahi tallahi kuna da shi.
Ka jin gaya
Ki ce akwai gashi a gidana.
Haba yaya. Ga natural gashi, jibi fa, anti ya lash. Dole ne ya lalash.
Ya lalash ko? Sai ku yi bayani ya lalash. Din na ƙarya ne, na shagon Ainawa Ade ne, mun sani Ainawa Ade take kuke zuwa tana jona muku Ainawa Ade style, mun san bayanin mai gida.
Ki abin da ke gaban ki.
Kaga wannan gashi? Ka jin gaya maka ana zuwa ana kai mana bayanin wai wani wai kaga mai gashi kana cewa kai amma gashin ki yayi min kyau, mu ma gashin mu yayi mana halacci ya tsiro, saboda haka mu Allah ya sa ba za ka ba mu kunya ba, ga mu da kai a gida za ka ce wani wai gashi ya ma to ita ma na kanti ne shagon Ainawa Ade ta je aka jona mata, gara mu wannan gashi ka jin gaya maka halacci ya fito yanzu yanzu nan, saboda haka mu ba wani wai wani ya ne ya.
Ko da yake kun ga ka sani ka gane. Beauty is natural. Mai gida.
Johnny ne, Johnny ne.
Mai gida ka gane wannan ai ba aji a harka. Ka san ni mai aji.
Johnny ne.
Ko ba haka ba ne? Ka san ni mai aji ce wannan ba bari in tashi in barka da kwashi kwara.
Har kullum ba za ka canza maganar ka ba.
To ba za To ya dan yi miki?
Tan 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 tan.
Ya dan yi miki?
Sha sha sha. Yau shiga ciki. Ya na ga abin da nake gaya maka ko? Ita ko wannan ga gashi haba. Dole ne mai anti ya lash.
Allah ta ita ma ba ƙari ta yi ba. Alhaji hankali.
Haye danja, danja baya shan ganja. Darajar hujja, mata kar ku yo yaji ku yi komalle.
A gidan danja shila mu ta dame mu, ta fitine mu, matan gida za mu yaji ba komalle.
Haye danja, danja baya shan ganja. Darajar hujja, mata kar ku yo yaji ku yi komalle.
A gidan danja shila mu ta dame mu, ta fitine mu, matan gida za mu yaji ba komalle. Ni 'yar asali ce, mai ilimin zamani ce, wata kukucaka ce, mai girman kai jaka ce. A cikin dangi na yi fice na tumbatsa a yi duballe. A gidan danja shila mu ta dame mu, ta fitine mu, matan gida za mu yaji ba komalle.
Kun san 'yar gata ce, gona ni fa amana ce, ko kuma ƙauna ce ta sa na gan ku nan na ce. Da na aure ku, ku yi haƙuri fa da halinta na yi lalle.
A gidan danja shila mu ta dame mu, ta fitine mu, matan gida za mu yaji ba komalle. Mata kazama ce, ba ta da kunya banza ce, ke iya bakin ki, kar da ta ji ki ta mare ki. Idan ta mare ni, wallahi sai ta gane kure na ta
Ta zaman aure ne, ku yi aune, biyayya na mahaifa ne. Da ina son ku mata, kar ku yi tawaye, ku yi duballe.
A gidan danja shila mu ta dame mu, ta fitine mu, matan gida za mu yaji ba kulle. Mu ba ma kishi, shila ta hana mi kishi, na zama garwashi, dole amarya ta yi ƙunshi. A juri zuwa rafi, wata ran ba dawowa za a yi ba duballe. A gidan danja shila mu ta dame mu, ta fitine mu, matan gida za mu yaji ba kulle.
Ai haƙuri za ku yi, mata na, haƙuri za ku yi. Haka in za ku yi, za ku ci riba, zan so ku yi. Watsi da harkarta shi zai sa ku ta cin burin ku duballe.
A gidan danja shila mu ta dame mu, ta fitine mu, matan gida za mu yaji ba kulle.
Haye danja, danja baya shan ganja. Darajar hujja, mata kar ku yo yaji, ku yi komalle.
A gidan danja shila mu ta dame mu, ta fitine mu, matan gida za mu yaji ba kulle.
Lafiya lau. Ya
Lafiya ƙalau wallahi.
So irin ka gane dama ni na aika na ce irin ya zo. Ok, waya na masa na ce ka Saboda akan maganar nan da muka da kai kawai irin da na ɓata mana ne, wato maganar aure na.
Eh, ƙwarai kwa, ƙwarai da gaske. Eh, ai shi sa na ce ai Eh?
Kin fasa?
Na fasa.
Kin fasa?
Wallahi wallahi na fasa.
To kaji ta fasa.
Kai ba za ka iya yin wani abu a kai ba?
To me zai kake so in mata? Ta yarinya ta ce ta fasa. Wannan amana ce a wajen ba wani abu da zan iya yi.
Ba ka tunanin ka je wani waje a yi ma haka?
Ah?
Shila. Haka ne fa zan iya zuwa ni ma fa.
Gari da yawa ma ya ai ba cin kansa, in ka je nan an koro ka ai ka koma nan.
Kwarai. Wallahi sai in koma wani wajen. Kai ta fasa.
Ta fi ƙarfin ka kenan.
Ta fasa.
Eh, ta fi ƙarfin ka kenan.
Ai ba haka ba. Dole ni me zan ci?
Sha nake kanwa ka ce wannan.
Eh, ni wanta ne mana.
To Allah ya so ke ma. Kai ma za a yi ma.
Na gode. Na gode, ka gaida gida. Yanzu shi ba tsaya tsaya tsaya.
Gari da yawa ma ya ai baya cin kansa.
Yanzu da ya ce ni ma za a iya ma haka, da gaske yake ko?
Shi na ce gari da yawa ma ya ai baya cin kansa. Dukiya ne da kai fa. Yau in ka je na a koro ka, gobe za ka iya komawa nan.
Allah shi ka.
Kawai mutane da musu ana ɓata rai, kai ba zaman nan kai ba za ka je musu.
Kyale su.
Jibe ku kun wani zazzauna akan wannan yarinya karamar kwari, yarinya bata kai wani abu ba, yarinya ta hana mu sakewa a gida. Ya za a yi mu tsaya mi sanya? Ke ki dube ki da kyan dirinki, kowa ya kalle ki ya san ya kalli mace. Ke duk macen da ta kalle ki ta haɗa ido da ke sai gabanta ya faɗi wallahi. Ke kuma yarinya karama da ke, yarinya kyakkyawa da ke, mun zauna za mu kashe kanmu. Wallahi to ba zai yi ba. Gara a canja sabon lale wannan yarinyar, inda matakin da za mu ɗauka mu ɗau mataki, in kuma ba mataki mu san abin da za mu yi.
Ni fa na gaji ne. Na yi kai tun fakan ku zo gidan nan nake fama da yarinyar nan. To ni fa yanzu na tattara abin na bar mu Allah. Na wallafa mu Allah sai abba inda Allah ke ni fa yanzu yanda Allah ya da ni cikin gidan nan akan yarinyar nan.
Gaskiya ni ba zan iya ba, ku cuce ni wallahi tallahi ba zan iya ba akan yarinya da bata wuce mu zane ta ba, ba zai yiwu ba.
Ni dai da za a bi ta tada duk sai mu haƙuri, mai abin duniya duniya kanta nawa take.
Yi mun shiru.
Allah Ka ana magana sai ki dinga cewa wani wai ai shiru.
ya ma mutane shiru.
Ke kullun a haƙuri zaki kare? A haka zaki kare.
Ba ki cuce mu ba, ki sa yarinya tana mana harkar zafi.
Salamu alaikum.
Me haka kai kuma ba dama ka ga muna zance a falo saboda gulma da kinibibi da tsugudidi ka dinga shigowa ka
To ni ba Alhaji ne ya aiko ni ba.
Je ka ɗauka abin da za ka ɗauka ka kama gaban ka.
Da Allah. Kayan haushi.
Haba. Sai muna zance gulma ne da kinibibi da tun da san tsugudidi Dala ɗauki ka tafi.
A kai mu gaba.
Hankali kanki ni don
Kin gani ko zai kona ki. Dama ina ga turo shi aka yi ma ya kona ki.
Ka isa wallahi.
Ka fita to me za ka ce mana?
To ni na ce na ta muku baki ma a maganar ku.
To in magana za ka yi kai magana, in ba magana za ka yi ba ga hanya kama hanya ka fita, ka gane?
Ni dai duk ba wallahi wallahi na ga Allah duk abin da kuke min wallahi tallahi.
Dan ya Rasulullahi ka fita.
Duk dai magana da kuke guda.
Yalla can ka fita ya isa.
Ku tsaya ku tsaya mu ji me za ka ce, ku tsaya me za ka ce faɗi.
Dama dai magana guda ɗaya ce kuma ku ba wulakanci kuke min ba wallahi tallahi in ba ni in kuka tambaye ni Allah na ta yanda za ku
To ya haƙuri ya haƙuri a je zo zo dan
zo kullum dai ku dinga zagi na.
Zo dan daga lolo, zo dan daga lolo.
Ni
Haba da balo ka daina min haka aje aje.
Haba dan daga Zo ka gaya mu menene?
Aje ka riƙe
To da kala Da abinci na.
Ya aka yi? Eh. Ya aka yi kai dai ba mu labari ba.
To kun gani ko? To kun ga in dai maganar ta ne. Kullum kullum kuna ta ina tun ku ƙyale ku nake. Dama wallahi tana da kawunta. Ku ke bakin tanti ba sunan kawunta Katumu.
Okay, yes. Na san
Ina jin labarin shi.
To in dai maganar da dai an haka dai aka gaya mata wallahi duk maganar da da yi in dai magana ta yi kenan.
Allah
Allah wallahi kenan Allah
Ya za a yi yanzu Nama 10 a miyar kara.
Mun gode abin da za a yi.
A'a yanzu shikenan zan dinga zuba maka abinci a Samira da kuma naman ka kullum fari Samira ka gane? To ɗauki ka tafi ɗauki.
To yanzu ba ni da golo.
Zan ba ka zan aiko. Zan aiko. An jima ka zo falo ka same ni ka gane ɗaya falon. Ka zo ka same ni zan ba ka kuɗi.
To me abin yi?
A gashi ya gaya mana.
Ya za a yi? Ya za a yi?
Wannan
Ya za a yi halin da muke ciki?
Ke kin gane? Ke tun da dai ita ce uwar gida kusa yadda za a yi kuma kin ga ya fi sanin ki. Ke za ki tashi ki tafi wajen kawo Kasimu ki gaya mai. Gashi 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 yadda wannan ƴar iska yarinya ta riga ta samu a gaba ta hana mu sakewa mu da gidan mijinmu.
Kin ko san yau na yi mun yi da sweetie na zan je babban gida. Zan je can cikin gida.
Kuma a san matakin da za a ɗauka amma da ta ce ni ya haƙuri ki cuce mu.
Na shiga zan leƙa shi.
Haba, ai gara ki leƙa.
Ai mu kawai ki mana haka.
Akwai wata yar atamfa nan zan siya zan ɗauka in kai babu Hajara in ji daɗin labari.
To shi kenan.
Sai kun shigo.
To sai kun shigo ni ina falo.
Ni ma dai ɗaki zan shiga.
Ni ma zan je ɗaki da ɗan yi bacci.
Allah mun gode maka. Allah mun gode maka ni wannan yarinya ni da ina da abin da zan barbaɗa wa shegiya ta ci ta tafi lahira wallahi zuba mata zan. Haba ta takura min mutum yayi aure dan ya ji daɗi ta zo ta matsa mana ta takura mana. Mu ɗan kishin ma da ake yi ba ma yi kawai mun maida ta kishiyan.
Dan sanyi a banki.
A to ai na irin gane kin gane yana so na to kuma irin baya gabana kin gane.
Burge.
Haba. Ina ne kuma wannan
Ke, dalla ku tashi daga nan, ku tashi, ku tashi kuma waje zan yi baki. Ku tashi, ƙazamai kawai.
Jibon yarinya. Wanda na je na tsunto ta na sa aka aure ta wai ke zaki zo kina gaya mana magana? A dama ita ce? Ke ce?
Amma dai tsinto ni yayi magani.
Half half ba?
Ni ce da aka tsinto ni wannan ki komai tsinto ni amma ai ya aure ni ko? Ya aure ni ko? Da aka tsinto ni wannan ki da ya san ban da kyau zai aure ni ne? Za ki gaya mutane magana banza magana wofi? An gaya miki da ya san ban da kyau zai aure ni ne kar ki min rashin kunya an kika min rashin kunya sai na zane ki a cikin gidan nan kuma ba abin da za a yi. Fitsararriya kawai kin saba wa mutane rashin
To bari in gaya miki. Wallahi zan miki rashin mutunci sai in gwarza miki yanzu yanzu nan. Wallahi tallahi. Kafin ki zana nike bari in ki ji in gaya miki sai na fara zana ki. Ki riƙe min ita a tilo ina zuwa da
Rike ni. Riƙe ni wayo wayo riƙe ni. Rike ni kake cuce ni ta zo ta dake ni yau in dandaka yarinya a gidan nan. Ƙananan marasa kunya.
Ni za ki rashin mutunci. Ni za ki rashin mutunci.
Da ke ni.
Ke haka duk kike wannan iskanci a gidan nan? Zaki da ke ta har riƙe ki ake yi ko? Me wannan? A riƙe miki ita zaki zane ta. Ji shiga da kike. Dubi jikinki. Irin ɗabi'a da aka koya muku kenan? Kin sa kin wani baza gashinki? To kin ga duk irin iskancin da kike ana gaya mu. An je an sanar da ni duk irin abin da kike. Ke kenan duk kin bikin hargitsa gida ba zaman lafiya a gida?
Saboda kina ganin kamar kan kuɗe shi yasa kike abin da kika dama cewa kike zaki da keta? Eh? To zaki da keta. Kin ɗauko waya. Ina Yakubun yake?
Ya fita.
Duk shi ya ɗaure muku gindi kuke wannan iskancin ko? To shikenan. Kafin ki zane ta, ni bari in zane ki. In ya so daga yau kya daɗe cewa zaki zane matar warki. Eh? Bari na ya zama rashin kunya. Eh? Ina sake gani kin yi wannan.
Atila fasaha zaki ki gyara nama da Allah mun shirya.
Ina miki magana kina magana a tila?
Sorry.
Kuma bara na faɗa miki. Na baki ɗan takaitaccen lokaci daga nan zuwa sati ɗaya. Ki fito min da wanda zaki aura. Wannan iskancin da kike yi ya ishe ni haka. In shi ne kike hannunsa shi ya tsaya miki kike wannan abubuwan, to da ke da shi duk sai na maganin ku. Ki fito min da wanda zaki aura, idan kin ki kuma duk mutumin da na ɗauko na baki ki saki ce komai ba. Banzan yarinya mara.
A sauka lafiya.
Ki turo mishi ke kuma na gaya miki.
Zai ji da kyau. Mara kunya. Ya magani ki. Wallahi yanzu an bani yanci mu dinga daka ki a cikin gidan nan. Kazama.
Na zaki ko gidanku ne? Gidanku ne? Na zaki.
Baka gane ni ba ne?
Na zan gane ki.
Ni ce fa Anti Lash fa.
Oho, wace lashin? Ban gane ba. Irin ya. Ai ai kilala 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 kilala. Saboda wannan talla sana lizi ya kuna sada maka.
Na baki lokaci ki fito da miji, ki fito da shi ba. Kuma na yi miki alkawarin duk sanda wannan alkawari ya cika baki komai akai ba, to duk mutumin da na ɗauko na baki babu wata magana da zaki ce dole ne haka zaki so.
Allah ka yi haƙuri.
Dakata. Tunda baki fitan min da wanda zaki aura ba, na gaya miki cewa duk wanda na baki baki da wani zaɓi shi zaki aura. Abin da nake so da ke yanzu, na fitan miki da mutumin da zaki aura, kuma dolen ki ko kina so ko ba kya so shi zaki aura. Kuma jibi-jibin nan za a daura auren da shi. Dolen ki kuma ki zauna da mutumin nan ki bi shi sau da kafa. In kuma ba haka ba zan ci mutuncinki. Wanda kuma na zaɓan miki ki aura, wanda zan ɗaura miki aure da shi ba wani ba ne illa ki dubu. Kawai na gode. Ba abin da zaki.
Na shiga uku. Haba kawo, ka tausaya min dan Allah na.
Ba zan yi magana biyu ba, na gaya miki. Magana ta riga ta ƙare.
Kawu, kawu, kaga tana kuka.
Kukan daɗi ne.
Wallahi ba na daɗi ba ne kawu, Allah ba ta san Allah. Ishiru, ishiru.
Mata ta ka taɓa ta na kutu.
Kawu, na gode. Saukan lafiya.
Dalin shi na. Oh, tashi. Wallahi sai an yi.
Azalimi, asiri kake mana a gida.
Duk cikin so ne. Wallahi tallahi cikin so ne.
Dan an baka mata ɗin ne da aka taka ni.
Sai ya je a ci gaba da kiwon awaki.
Na
Shila! Shila!